Sa'id bin Musayyib akil mutaqaddimin, an yi darasi an tashi a majalisarsa, yana da ƙya budurwa galleliya, mahaddaciyar Qur'ani da hadisai da yawa na manzo sallallahu alaihi wasallam, masaniyar shari'a, tana cikin gida. Sai dubi cikin ɗaya cikin ɗalibansa mai hazaka, talaka kuma futuk marashi, a ɗakinsa taburma ce, in ya tashi da safe ɗan naɗe ya jingine ya tafi makaranta, ko hanyar abincin ma mai kyau bai da. Amma saboda shi gafata malam ya yaba ɗabi'arsa da hazakarsa, wannan mutumin sai matarsa ta mutu. Shi ɗalibin kwana biyu uku yana zaune haka, yana zuwa makaranta dai a ɗan zulumi. Sa'id bin Musayyib wata ran an tashi karatu bayan mutuwar matansa, shi wannan talakan ɗalibin da yana da mace amma sai ta mutu. Sai ya ce malam ya kira shi bayan darasi, ya ce zo mana, matanka ta mutu yau har kwana 3 ko kwana kaza, me kake jira ba za ka yi aure ba? Ya ce gafarta malam, ni kuma da aure yanzu a ɗaki na fa taburma ne kawai a ɗaki na, wace mace zan samu ta rayu da ni a haka? Kana gani yadda nake rayuwa, ai wance ƴar albarka haka kaza kaza kaza. Ya ce a gidan wa zan je in kwankwasa a bani mata yanzu? Sa'id bin Musayyib ya ce akwai mana, akwai. A nan take ce na aura maka ƴata wanci, ka karɓa, kana son ta? Ya ce ya karɓa. To shikenan, maganar sadaki ya sayar da zai yi. Shi da kansa Sa'id bin Musayyib bayan ɗalibi ya tafi, shi ya ɗauka yanzu gota gwagwarmaya za a yi. Sa'id Musayyib ya riga ya yi clearing, ya biya ta sadakinta, ya tattaro ta da ɗan taburmanta shi kaɗai, shi uban Sa'id bin Musayyib akhir mutaqaddimin, ka sami tarihin sa kaji. Ya ɗauko ƴarsa ya rako ta ɗakin angonta, mutum ya shiga ya naɗe kan taburmansa ya dukunkune, dare ya yi aka kwankwasa, waye? Sa'idu ne. Sa'idu? Wani Sa'idu? Ka san buɗewan dare ko ba ka ba ne ba, sai ka tantance. An kwankwasa ma ƙofa kai sai ka buɗe. Sai zai yana to shi bai taɓa jin kai tsaye mai kira Sa'id bin Sa'id da sunansa ba, kuma bai san wani dan uwa na kusa Sa'idu bai tsaya yana nazari. Sa'idu ya ce ka buɗe mana. To wani Sa'idun? Ya fayyace masa ni ne malam kawai ya a kar maka. Ya buɗe da wuri ya ɗan jajar ƙeurensa, sai ya ga malam na tsaye, ya ce to ke shige. Magana ya ƙare, aure ya ɗauri. Haka ta shige, shikenan magana ta ƙare. Kuma in ka ji gagga gaggan malamai da wannan auren ya haifar, wanda har yanzu muna cin moriyar su a wannan addini, zaka sha mamaki. To me ake nema? Me yake walar da mu kuke tsammani yanzu? Batun lefe, batun waye, wannan al'adu. Na'am, bara mu ce haramun ko laifi ba ne in kana da dama kai, amma in ba daman fa sai ba za a zauna bara aure ba, ko a zauna a yi barna, a bari barna ta faru. A'a, wallahi mu gyara. Idan ka samu amincece ko kai uba ka samu, kawai ka kira shi, wane kai zo, ka kira shi kai tsaye, kar ma ka saurari iyayensa tukunna, ka kira shi kai tsaye, wane eh ka ce kana son to ni ga halin da nake ciki, kana son ta eh, kana da ɗaki eh, kana, shikenan ba damuwa. Ka je ka kira ka ce turo min iyayenka, a zo a ɗaura aure, ka tura zo ka ɗauki matanka, magana ya ƙare. Sanda ka samu sai ka yi mata. Dama ƙyaka in ka haife ta ƙya mace, ai har ta mutu tana ƙarƙashi, tana abun nan, ba dole a ce shikenan ba ko? Agajin mace a gun iyayenta yana karewa ne? Baya karewa. Duk lokacin da Allah ya sare maka, ka yi mata fiye da ma abin da watakila za ka yi mata a lokacin aure. To inda za mu riƙe wannan, za mu koma kan wannan, sai kaga ana samun sauƙi al'amura. Kuma da yawa wallahi matasa da kake gani, inda za mu haka za su yi aure, za su iya rikewa. Ka san wani matashin jarumtansa tana karuwa ne in ya samu auren. Kar ka ga bai da kaza bai, in yayi auren sai kaga ya jajirce yadda da zai riƙe ta kam za a yi. To ba shikenan ba, ai ta rayuwa. Allah ya gafarta mana, Allah ya sare mana.